العزيز. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وقوم لوط وأصحاب مدين وكذب موسى فأمليت للكافرين ثم أخذتهم فكيف كان نكير. فكأي من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau 19 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1446, wanda ya daidai da 19 ga watan March shekara ta 2025 miladiya. Insha Allah za mu a ci gaba, za mu ɗan taɓa abin da ya samu na karatu da abin da ya ragu na tambayoyi, saboda muna sa ran yau insha Allah ya zama ranar da za mu naɗe karatunmu na wannan shekarar a babin lalura. Wasu sun aiko mun su ta faɗa me yasa za mu tsayar da dakatar da karatu saboda soyayya. Amma dai a kamar abin da aka sani ne, ana cikin ayyuka da dama, to kullum ana ta zaɓa ne cikin ayyukan, a aje wasu a yi wasu. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya karɓa mana gaba ɗaya.
Amin.
A za mu tashi a faɗin Allah subhanahu wataala a cikin suratul An'am: ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم ردوا إلى الله موليهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana yanda a yake mallakan komai da komai, ko ƙudransa take juya komai da komai. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi wa yursilu alaykum hafaza hatta idza jaa ahadakum al-maut tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun. Wato shi yake da iko na juya komai da komai a cikin halitta. To sai yake gaya mana kuma a wannan ayan, bayan nan, bayan tawaffatu rusuluna, to thumma ruddu ila Allah maulahum al-haq, sai a mayar da su zuwa wajen Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake shine a abin bautansu, mamallakinsu, wanda yake shine a cikakken haƙƙo. Ku saurara, to lallai Allah subhanahu wa ta'ala shi yake da hukunci kuma shine mafi saurin masu hisabi. A wannan ayar In muka lura da ita da ayar da ta gabace ta, ma'anansu yana cika juna ne, kuma yana cikin abubuwan da ya sa bayan Allah suke cewa bayan da za a yi a fahimci addini cikakken fahimta sai da haske na imani. Mun yi bayani a baya yaya alqada'u wal qadar ya wahalar da mabambantan mabiya mabambantan addinai. Abin da yasa yake wahalar da su, saboda suna ɗauka daga ƙwaƙwalwa kawai. To akwai karatun da yana wuce abin da za a ɗauka daga ƙwaƙwalwa kawai ko a ƙwaƙwalwa kawai, sai an yi aiki. Aiki ne yake gadar da shi, kyawawan ayyuka, kyautata imani, kyautata gaskata Allah subhanahu wa ta'ala. Idan mutum ya kyautata aiki, sai Allah ya haskaka masa. A ko da yake bai inganta a matsayin hadisi na maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, amma ma'anan shi ya inganta. An ce ya inganta daga Annabi Isa alaihi salam: man amila bima alima warrathahu Allahu ilma ma lam ya'lam. Duk mutumin da ya aiki da abin da ya sani, to Allah zai gadar masa ilimin abin da bai sani ba. To kuma ma dai ko da wannan bai inganta ba, ayoyin Alkur'ani da dama sun yi nuni zuwa ga wannan ka'idar. A walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wanda suke jihadi cikin Allah. Kuma ka san duk in kaga jahada fillahi, jahada fillahi, malamai suka ce abin da ake nufi shine dagewa cikin tsarkake zuciya da ibadar neman kusanci da Allah. Suna da bambanci. Jahada fi sabilillahi, jihadi da takobi wajen ɗaukaka kalmar Allah. Jahada fillahi, yayi mujahadar ransa shi kanshi domin ya tsarkake ta, ya sami cikakken kusanci da Allah subhanahu wataala. Shine walladina jahadu fina, saboda suka ce ga yanan Allah ya ce wa jahidu fillahi haqqa jihadihi, jahidu fillahi haqqa jihadihi huwa jtabakum wa ma ja'ala alaykum fid dini min harajin, sai ya ce millata abikum Ibrahim. To millata abikum Ibrahim shi kuma shine idja'a rabbahu bi qalbin salim, domin kowa ya san abuna Ibrahim bai ɗauki takobi ya yi yaƙi da kowa ba, zuciyan shi dai ya yi aiki wajen tsarkake ta da zama ta Allah subhanahu wataala. Idan bawa ya sami wannan tsarkake zuciya ɗin, ya sami aiki da abin da aka yi masa umarni, ya kyautata aiki, to sai ya kai a samun hasken da zai iya fahimtar waɗannan mu'adalat ɗin. Wato wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi. Mun yi bayanin yaya qahariya take juya komai da komai da bawa yake yi. Sannan kuma huwa asra'ul hasibi, shine kuma mafi saurin masu hisabi. Ga qahariya tana juyawa, ga hisabi kuma yana jira a lahira. Ina fatan mun fahimta. Ga qahariya, da qahariyar nan ake juya komai da komai da bawa yake yi, sannan kuma a can kuma ga hisabi yana jiran bawa. To wannan duka abu ne da bawa ba zai iya riskan shi ba sai Allah subhanahu wataala ya azurta shi da hasken imani, zai iya rarrabe waɗannan abubuwa. Thumma ruddu ila Allah maulahum alhaq, dama dai wa huwa alqahir fawqa ibadihi, sannan kuma sai a mayar da su zuwa ga Allah. Na faɗi a baya cewa aka ce alhaqqu, abin da yake nufi shine abin da bawa ba zai iya kore shi ba, ko waye mutum, ko kafiri ne, in ya ga wannan abin ba zai iya karyatawa ba. Duk wani abu wanda zai zo maka gaskiyan shi ya wuce, ba ka da yanda za ka yi ka inkarin shi, to shi ake cewa haƙƙu. Ko sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum Annahu al-haqq, annahu al-haqq.
أنه الحق.
Kaga sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq. Anan babu halin dafa. Al-haqqu min rabbika, al-haqqu min rabbika, fala takun ko fala takunanna min al-mumtarin. Haka dai, wato shi al-haqqu shine duk abin da a bawa ba zai iya kore shi ba, kawai zai ji abin dole haka yake. Shi kuma wannan yana sauka ne a cikin zuciya, yana sauka ne a cikin zuciyan bawa, sai Allah subhanahu wataala ya haska wa bawa ya sami riskan wannan a dalilin yawan aiki da abin da shine illa fahman ya qadhifuhu Allah fi qalbi abdihi almu'min ɗin nan da Sayyidina Ali ya faɗa lokacin da aka tambaye shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Ya keɓance ku da wani ilimi ne na daban ban da sauran mutane? Ya ce a'a, wallahi ba wani ilimi da ya keɓance mu da shi, abin da ya ba kowa da kowa shi ya ba mu, sai dai fahimta da Allah kan cusa a cikin zuciyan zaɓaɓɓu daga cikin bayinsa. Ko wannan fahman yakzifuhu din shine alhaqu, ko yana daga cikin alhaqu abinda bawa la yamliku madfa'an lahu. Shine kuma a can Allah subhanahu wata'ala yake ga mana in tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadlil azim. Ko in tattaqullaha yaj'al lakum furqana, to shine wannan furqan din wanda ake samun shi a dalilin jin tsoron Allah subhanahu wata'ala. Thumma ruddu ila Allah mawlahumul haq ala lahul hukmu. Allah subhanahu wata'ala shike da hukunci, wa huwa asra'ul hasibin, kuma Allah shine mafi saurin masu hisabi. Ko da yake mun riga mun faɗa a baya, wannan dai ana faɗa mana ne yadda hankalinmu zai gane, yadda hankalinmu zai gane. Amma in ba haka ba, shi hisabin Allah baya buƙatar lokaci, baya buƙatar lokaci. Abin da yake buƙatar lokaci muna ta faɗa shine abin da yake da ɗazu da yanzu da sauransu. Amma abin da domin kuma shi lokaci, ita ma lokaci kalma ce nisbiya. Yanzu inda shekara 100 da suka wuce za a ce ma mutum za a iya cika masallacin nan gaba ɗayansa da littafai, a cika masallacin nan da littafai, bature ba yin Allah ba kuma baturen da Allah ya yi shi zai yi wata na'ura da za ta iya karaɗa wannan littafan ta bincike su gaba ɗaya a cikin seconds, ta fito da natija don binciken wani abu akwai shi ko babu shi. Hankalin mutumin wancan lokacin sunan wannan abin ƙarya, ba abin da zai yi ba ne, saboda asabqu zamani. Na daɗe ina bayanin abin da ake nufi da asabqu zamani. Watan kawai dalilin da yasa ya ƙaryata saboda abin ya zo kafin zamanin da Allah ya bayyana faruwan abin. Amma yanzu kaga wannan ba bincike ba ne, sai dai ba magana ba ce wata bakuwa, sai dai kawai yanzu a fara maganan a'a da a minti 1, yanzu an sami wanda zai iya a sakan 50 ya yi bitin na minti 1, yanzu an sami wani a sakan 40 haka. Yanzu sai dai a riƙa maganan gwargwadon saurin binciken kuma, amma an riga an gane bature ya kai ilimin shi zuwa ga wannan. To kaga ba kuma zai bi din yanda ake maganan bi din dalla dalla, don abin da ake so zai ciro maka din. To balle kuma hisabin Allah subhanahu wa ta'ala. Dan haka ko yaya zaka kaddara yawan ayyukanka, idan har bature zai yi wannan, to balle hisabin da Allah subhanahu wa ta'ala ne zai yi shi. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala duk wani abu da zai yi hisabi, to Allah shine asra'ul hasibin. Kuma malamai suke cewa abin da yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake sifanta kansa da gaggawan hisabi, saboda duk hisabi, duk shari'ar da za a jinkirta ta, to akwai na ƙasan adalci a cikinta. Wato matukan za a jinkirta shari'a, ko yaya za ta sami jinkiri, to zai zama akwai na ƙasa cikin adalci a cikin wannan. Shine suke cewa menene, justice delayed is justice denied, ko? Wato matukan za a ce an jinkirta shari'a, to zai zama an takaita ko an rasar da adalci a cikin wannan. Don haka Allah subhanahu wataala yake kiran kansa asra'ul hasibin. A za mu yi haƙuri haka nan saboda muna da tambayoyi da yawa, kuma ga dai yau ne ranar hatma, so da akwai wasu abubuwa kuma. Allah ya taimake mu a bani.
Saka alkhairi.
Allah Ubangiji ya karɓa mana.
Amin.
Kuma wannan ayar ta dace a ce mun tsaya a kanta. Allah Ubangiji ya raya mu zuwa Ya ba mu iko kuma dasa ginawa daga inda muka tsaya.
Amin. Amin. Allahumma. Amin. Amin Allah.
Qul man yunajjikum. Na'am. Wani yana tambaya ƙarin bayani akan amfani da mafarki domin samuwar wani aiki na shari'a ko ibada. Wannan kamar an karanta wannan tambayan, kila na ce zan ƙara bayani ne ko? Wato shi mafarki ba zai iya zama istiklalan in zamanin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, saboda sayyidina Rasulullah ai kaga zai tabbatar da abu. In wani yayi mafarki manzon Allah ya ce eh haka ne, to kaga a manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zai tabbatar. To amma mafarki na mu'mini tana da girma a wajen Allah subhanahu wataala.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ru'ya saliha ko as-sadiqa min ar-rajuli salihi juz'un min 46 juz'an min an-nubuwa. A mafarki ta gaskiya daga mu'mini, mutumin kirki, to kaso 1 bisa 46 na annabta ne. Na taɓa bayani a nan wajen aiko ma'anan kaso 1 bisa 46 na annabta, saboda awwalu ma budi bihi nabi sallallahu alaihi wasallam min alwahyi ru'ya sadiqa. Ba yayi wata 6 yana wannan a ru'ya sadiqa din, ya kana ya ti hira'a ya tahannath wata 6 ba. To shi kuma annabtan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba shekara 23 bane manzancin sa? To juz'un min 46 juz'an min an-nubuwa yana daidai da wannan kaman wata 6 cikin shekara 23 nan kenan na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mafarki ba abin yarwa bane ga mu'mini. Ina yawan faɗa ma mutane, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam farkon abin da yake tambayan sahabbansa, farkon abin da yake tambaya bayan sallar asuba shine ya juya tambaye su ko wani ku yayi mafarki. Saboda haka mafarki na da girma, amma duk mafarki a duniya sharaɗi ne a bijirar da ita ga abin da ya tabbata a sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko abin da ya zo a littafin Allah. Matukan bata saba ba, to ana ɗaukanta a matsayin bushara. Saboda haka abin ɗauka ne, abin aiki da shi ne. Idan ta saba kuma, to sai ta buƙaci a yi ta'awilinta. Wannan shine mu'amalan bayan Allah nagartattu da mafarkai. Suna ɗaukan mafarki a matsayin tathbiti. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit. Wani yana tambaya, mutum ne ya saki matarsa saki uku, sai ya rasu kafin ta gama idda, tana da gado? Idan an fahimci ya sake ta ne don ya hana ta gado, don ya hana ta gado, don ya sa ta rasa gadon shi, to za a ba ta gado. Ko in ya zama yana cikin rashin lafiya ne na rasuwa ya yi sakin, to kaga dama ai dan ya hana ta gado niyya ne, ba abin da zai gane. Daga cikin abin da za a gane shine wannan, kamar yana cikin rashin lafiyan rasuwan sannan ya saki. Amma ba haka ba ta da gado. Ya sake ta ne ana lafiya, sai dalili ya sa ko ya accident ko wani abu ya rasu, to kaga wannan daban, ba ta da gadon sa. Wannan ya ce, menene hukuncin masu karɓan kuɗi ga 'yan siyasa don su yaɗa ƙarya a social media? Ana kiransu PR box a Twitter. Allah sakawa. Okay. To, ba wannan bayyananne ne, bayyananne ne, haramun ne. Kuma gwargwadon girman laifinsu, gwargwadon girman cutar da wannan ƙaryar take yi cikin al'umma, gwargwadon girman ɓarnan da wannan ƙaryar da suke yada. Kuma waɗannan abubuwan su suke sa da yawa daga 'yan siyasan ma suke shantakewa. Sun san cewa duk abin da suka yi suna da waɗanda za su ba su 'yan wasu kwabbai su je su yaɗa propaganda, su yaɗa abin da ba a yi ba su ce an yi, ko abin da aka yi su ce ba a yi ba, saboda makirci. To wannan bayyananne ne haramcinsa. Wani ya san ƙarin bayani akan ta'assubanci da ziddiƙanci da ridda da munkiranci. Kalmomi ne ba su da alaƙa gaskiya, wanda biyun tsakiya din. Aka ce ta'assubanci shine son ka da wani abu, kamar kai Bahaushe ne, sai ka riƙa saboda kishin ka da Hausa, sai ka riƙa yaƙi da Bafillatani saboda shi Bafillatani ne, ko ka riƙa nuna mashi bambanci, wariya, ko kai Bayarbe ne, saboda kishin ka da Yarbanci sai ka riƙa nuna wa Hausawa wariya. To wannan ta'assubanci ne. To kuma amma ba sai ga kabilanci ba, har ga fahimta. Kana aƙida kaza ka fahimta, sai ka riƙa nuna bambanci ko ka dage akan wannan aƙidar taka shine daidai, bil haqqi aw bil batil. To wannan ma ta'assubanci. Ba za ka tsaya ka kalli abu ka tafi tare da hujja ko tare da gaskiya ba. Zindiƙanci shine ɓoye kafirci da bayyana musulunci, kamar dai munafunci. To amma shi inda kaga munafunci ba wanda ya sani sai Allah. To amma zindiƙanci da hanyoyin da ake gane shi, misali irin mutanen da suke ƙin sallah, kawai ya ce shi ya sami wani hujja da ba zai yi sallah ba, ko ya sami wani hujja da cewa giya da ruwa da abu ɗaya ne a wajensa. To irin waɗannan ana kiransu zindiƙai, zanadiqa.
Akwai bambanci tsakanin mutum ya ƙi sallah saboda, kamar misali, fasiki da zindiki, mu bambanta a nan. Misali, mutumin da yake neman matan banza, ya san haram ne, amma yana aikata a babin sabon Allah, sunan shi fasiki. Mutumin da ya ce da macar banza da macen aure duk abu ɗaya ne a wajensa, ba bambanci, shari'a ta ba shi dama in yayi zina da matar da ba tashi ba, kamar addini ya yarda masa yayi, to wannan zindiki ne. Ridda shine barin musulunci, mutum ya aikata wani abu ko ya faɗi wani abu wanda zai fitar da shi daga addini, shine ridda. To amma kamar yadda muka sani, ridda matsala ce da kusan gaba ɗayanta matsalan kotu ne, matsalan alƙali ne, ko a ce imam, domin shi dai fiqh ya sauke hukunce hukunce, amma baya nufin in ka ga mutum ya aikata wannan abin ka ce mashi murtaddi, baya nufin haka. Cewa kaza ridda ne daban,